Allahu Akbar. Ummi Ibro ta tuna da mahaifinta da ya rasu, wato Rabilu Musa Ibro, babban jarumin Kannywood na barkwanci kuma mashirin fina-finan Hausa. Ta wallafa wani hoto ne nasa da murmushi a fuskarsa, sannan ta ce, Allah ya jaddada rahama a gare ka, Ubangiji ya sada ka da masoyinmu, Muhammadu Rasulullah. Allah ya ƙara haskaka makwancinka, amin. Yau shekara 8 kenan da rasuwar shi. Allah sarki, kamar yadda kuka ji Hausawa suna cewa kyan ɗaya gaji ubansa. Wasu daga cikin 'ya'yan Ibron guda biyu sun shiga harkar Kannywood. Macen ita ce Ummi Ibro, wacce na san yanzu haka za ku dinga ganin ta a cikin masana'antar Kannywood. Sai kuma ɗaya ɗan nasa wanda shi ma ya shigo harkar Kannywood ɗin, wanda shi burinsa ma ya zamanto tamkar mahaifin nasa domin barkwanci shi ma yake yi. Wasu daga cikin jaruman Kannywood ɗin da suka yi zamani da Ibro, su ma Allah ya karɓi abinsu. Kamar misali Ƙolo, shi ma ya rasu tun ma kafin Ibron ya rasu. Ismail Baffacin Naka ya rasu shi ma, ya rasu ne 2 ga watan 7 shekara ta 2016. Aisha ɗan Kano ita ma Allah ya mata rasuwa. Idan har jin sababbin maganganu ne kala-kala, to za ka same ta a wajen Aisha ɗan Kano, ga barkwanci da dai sauransu. Ta rasu ne 23 ga watan 2 shekara ta 2016. Ahmad Esinu shi ma ya rasu, wanda ya rasu ne akan hanyarsa ta zuwa wani ɗaukar fim da za a yi, wanda jaruman Kannywood sai dai jin mutuwar tasa kawai suka yi. Duk da an ce akwai jaruman Kannywood a cikin motar da aka yi hatsarin, amma shi kaɗai Allah ya karɓi ransa. Ya rasu ne 1 ga watan 1 shekara ta 2007. Balaraba Muhammad ita ma ta rasu. Ta rasu ne 15 ga watan 3 shekara ta 2002. Zulkifli Muhammad shi ma Allah ya karɓi kayansa. Ya rasu ne 18 ga watan 2 shekarar 2010. Hauwa Ali Dodo ta rasu 1 ga wata shekara ta 2010. Hafsat Sharaɗa wata dattijuwa ce wacce ta shigo Kannywood da girmanta, wanda duk wanda ya san Ibro ya san cewa sun yi sharafi ne tare, domin ku sun yi fina-finai da dama tare. Ta rasu ne 17 ga watan 11 shekara ta 2015. Hassana Tsigai ita ma sun yi sharafi tare da Ibro, wanda idan har ka san Tsigai to lallai ka san Ibro, ko kuma idan ka san Ibro lallai ka san Tsigai. Ta rasu ne 8 ga watan 4 shekara ta 2007. Amina Garba ita ma ta rasu 21 ga watan 11 shekara ta 2010. Maryam Umar Ali ita ma ta rasu 2 ga watan 4 shekara ta 2011. Umar Wargis shi ma ya yi zamani da Ibro, ya rasu 16 ga watan 3 shekara ta 2018. Jarumi ne na barkwanci sosai, shi ma ya yi fama da rashin lafiya, daga ƙarshe Allah ya karɓi kayansa. Hauwa Maina dattijuwar asali, wacce a koyaushe take zuwa a matsayin uwa, uwar kuma ta zo a mai nutsuwa. Ta rasu 2 ga watan 5 shekara ta 2018. Fadila Muhammad. Fadila Muhammad matashiyar jaruma ce a cikin Kannywood ɗin. Ta rasu 29 ga watan 8 shekara ta 2020. Zainab Booth, mahaifiyar Maryam Booth, Amuda Booth da kuma Ramadan Booth. Ta yi jinya matuƙa wanda har ƙasar waje an fitar da ita, amma rai ya halinsa. Maryam Booth dai ita aka fi gani kan gaba a wajen kula da mahaifiyar tata. Ta rasu ne 1 ga watan 7 shekara ta 2021. Maryam Booth dai ta yi ɗawainiya da mahaifiyar tata kafin rasuwar tata, wanda duk inda zaka ga an shigar da mahaifiyar asibiti ko an je asibiti ko an dawo, tabbas zaka ga Maryam Booth tana riƙe da mahaifiyar tata. Daidai da fita ƙasar wajen da aka dinga yi da Zainab Booth, Maryam Booth tana tare da mahaifiyar tata da kuma duk wani ɗawainiyarta har ta rasu. Kyautatawa mahaifa dai yana da matuƙar muhimmanci. Babu inda ake gane cewa ɗaya yana da imani sai lokacin da mahaifin ko mahaifiyar ƙarfinsu ya ƙare. A nan ne za ka tabbatar da ɗanka yana da imani ko ba shi da shi, domin kuwa wani baya iya tarairayan mahaifinsa idan ya ga ba shi da lafiya ko kuma mahaifiya. Ƙarshe ma sai dai kaga wani bai damu da rashin lafiyar mahaifin nasa ba. Wanda bari in baku wani ɗan labari da ya bani tausayi. Na je asibiti sai na tadda wani matashi da kuma mahaifinsa. Mahaifin nasa yana fama da ciwon zuciya ne. Kar ku ga yadda mahaifin nasa yake ta juyi, amma shi matashin sai wani cika yake na batsewa, wai shi gashi gayi. Ya ƙi ya tarairayi mahaifin, ya ɗan riƙe shi ko kuma dai ya kula da shi, ya daina bari yana birgima a ƙasa. Wallahi idan kuka gan shi sai ku yi tunanin ba mahaifinsa ba ne ba, domin shi yana gefe, mahaifin ma yana gefe. Sai faman juyi yake yi. Sai ni ne da na ga abin yayi yawa, sai na je na samu matashin domin bai fi ni ba. Na ce mishi ba mahaifinka ba ne ba, ba za ka iya jiya ka kula da shi ba, ka bar shi sai birgima yake yi. To sannan ne fa ya je ya kula da mahaifin nasa, wanda da na bincika ma na karɓi katin nasa, ko wajen likita bai ajiye katin ba.
Barantana a zo a duba su. Ni a lokacin ina yin service ne, ma'ana ɗalibai da suke karantar likitanci, wanda idan karatunsu ya kai wani matsayi sai a dawo da su cikin asibiti. Na karɓi katin nasu sannan na miƙa su ga wajen likita, wanda daga ƙarshe likita ya duba su. Salin alin bayan an mishi wasu allurori, sai ga mahaifin yana ɗan tattakawa har ma suka shiga mota suka tafi gida. To a gaskiya kirana ga matasa a nan shine, iyaye ba abin wasa ba ne ba. Allah zai iya jarabta ka ta kowane hali. Jarabawar da sai daga baya za ka fahimci cewa lallai takardarka ba ta yi kyau ba akan iyayenka ita ce idan baka rabu da iyayenka lafiya ba. Duk wuya duk rintsi, ɗan uwa, ‘yar uwa, yi ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya. Daga lokacin da kaga ƙarfin iyayenka ya fara ƙarewa, to ina mai maka albishir da cewa ka fara sa ran rabuwa da su, domin Allah ya kusa karɓar kayansa. Wanda Allah subhanahu wata'ala ne ya sanar da mu cewa dukkan mai rai mamaci ne. Wallahi duk masifarka da san duniya a dai wannan zamanin da muke ciki ba lallai mu kai shekara 100 ba. Don haka a tunanin kuma na yi tunani da kanka, mahaifinka ko mahaifiyarka yanzu shekararsu nawa? Ba ma son mu rabu da su, amma haka Allah yake karɓar kayansa, mu ma kanmu tafiya zami. Idan wannan bidiyon ya zo gare ka, yi ƙoƙari ka danna alamar shiya domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon. Yanzu nan an sauke odar abaya daga Dubai da kuma Egypt, da kayan bacci na mata da kuma kayayyaki na maza da na mata, da kuma odar atamfofi, shaddoji da kuma yaduka da dai sauran kayayyaki na sanyawa. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya mun magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Farashin mu guda ɗaya ne, farashin sari. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Mun gode. Za ka iya danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.